أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon masu girma, assalamu alaikum warahmatullah. Barkan ku da war haka, barkan mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shirin na Idil Wilaya daga nan gidan talabijin na Alwilaya Hausa. A daidai waɗannan lokaci, kamar yadda aka sani, muna tare da malamanmu Hujjatul Islam wal Muslimin Samatu Sheikh Dr. Yusuf Judi. Malam, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam, Malam Yusuf.
Jama'a masu kallon masu girma, da fatan za a kasance da mu a gyara zama a kasance a cikin shirin ku dakace mu. Masu kallon masu girma, kamar yadda aka sani, muna cikin, wato malam yana cikin bada amsar shubuhar da aka yi a tun shekaran jiya kenan, da kowace kuma aka maimaita ta a jiya, wanda idan ba a manta malam ya bayani cewa wannan shubuhar fa tana iya hawa kan kowane ɗaya daga cikin musulmi wanda ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma shubuhar ita ce kamar yadda shi mai tambaya ya ɗarraha, shi ne cewa da imamanci abu ne mai muhimmanci da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace shi ko kuma ya ambaci sunan Allah Alƙur'ani, amma saboda wato rashin muhimmancinsa sai ya zama na cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai ambaci sunan Imam Ali bisaraha a cikin Alƙur'ani ba. To muna cikin wato sauraron malam akan abin da ya shafi ba da amsa wato a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam da abin da ita makarantar ta kudirce da shi da mabiyanta akan wannan shubuha din. Don haka ba mu gushe ba, muna ƙara faɗa kamar yadda malam ya faɗa cewa to wannan fa tambaya ta hau kan kowa, kowa da wato ya ƙoƙari ya ba da amsa da abin da ya fahimta don warware wannan shubuha din. Insha Allahu ina ganin zai yi kyau masu kallon mu, da fatan za a gyara zama sai ya zama an ƙara kasancewa da mu don sauraron wato ci gaba da warware kuma ba da amsa akan wannan shubuha din. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Asadallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum. Malam Yusuf, kamar yadda ka ambata, muna magana akan tambayar da ɗan uwa ya turo da cewa da yanda mabiya makaranta Ahlul Baiti alaihi salam suke mu'amala da gogayya da imamanci, da yana da wannan kimar da wannan darajar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi sunan Imam Ali alaihi salam ƙarara a bayyane cewa shine khalifa. Alhali muka kalli Alkur'ani ba mu da wata aya da take ɗauke da wannan bayani ɗin. Idan da gaske ne imamancin yana da wannan mahimmancin, me yasa to ba a kira sunan Imam Ali alaihi salam ba? Wanda muka ambata a zaman farko na amsa wannan shubha ɗin ko kuma wannan tambaya ɗin cewa wannan tambayar fa za a iya juya ma kowa ita a makarantar shi fa, ko me ya yi imani da shi, saboda ba wata makaranta face tana da wani abu da take gogayya da shi, gogayya a matsayin muhimmin abu. Wannan abin a muka juya tambaya za mu iya cewa idan yanda kuke faɗa yana da wannan muhimmancin ne, me yasa Allah subhanahu wa ta'ala bai faɗe shi ƙarara Alƙur'ani ba? Wanda in aka ɗauki wannan salo ɗin da wannan mandiki ɗin, to akwai abubuwa da yawa da al'ummar musulmi suna da buƙatar su tattare shi su aje shi. Wanda na faɗa, mizanin gano abu yana da kima da daraja ba shine dole sai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi shi ƙarara Alƙur'ani ba. Muhimmi shine wannan abin da kuka yi imani da shi akwai shi a Alƙur'ani ko sunna ko babu. Ma damar ya zama cewa wani abu ne Alƙur'ani yana taimakon shi, ko ingantacciyar sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana taimakon shi, ko hukuncin hankali salimi yana goyon bayan shi, ba wani abin da za a ce wannan abin sunan shi ba daidai ba. Saboda haka wannan salo ne na jayayya. Kila mutum ya zo kawai ya makale ya ce Iya wannan abin nake so ƙarara ka gaya min Alƙur'ani yanzu. Wannan kawai jayayya ce insafi wanda na faɗa ko ƙur'aniyun da suka yi imani da cewa a halin yanzu ƙur'ani ne kawai hujja, su kansu a ce ku zo ku kawo mana aya Alƙur'anin da ƙarara babu da ba mafhumi ba, ba mutlaki ko amu ba, ƙarara Allah ya ce iya Alƙur'ani ne madogara al'ummar musulmi, su kansu ba za su iya kawo wannan ayar ba fa. Amma za su iya cewa la shi ka aje magana ƙarara, tunda ai ba wanda yake cewa a magana iya abin da yake hujja shine abin da dalla dalla sanka sanka an faɗe shi. Muhimmi wannan aƙidar za a iya tabbatar da ita Alƙur'ani ko ba za a iya ba, sawa'un ta hanyar itlaki ne ko ta hanyar amu ne. Itlaki shine magana a sake, ko kuma amu ƙa'ida ta game gari da ta shamila komai. Amma ka zo ka ce ƙarara kana so ko menene mai mahimmanci a kowace makaranta su tabbatar da shi ƙarara da nassi sarihi a Alkur'ani, wani abu ne da ba wata aƙidar da za ta tsira. Wannan kuma ƙa'ida me yasa? Saboda Ƙur'ani ba haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara shi ba. Alƙur'ani Allah bai tsara shi akan yayi bayanin komai dalla dalla ba. Wannan yasa ya haɗa shi da ɗan saƙo. Wannan yasa yake cewa ka bayyana musu abin da aka saukar. Saboda haka ɗaya daga cikin aikin ma'aiki shine bayani. Ma damar Allah zai yi ƙarara a Alƙur'ani a komai, wannan ba buƙatar ɗan saƙo. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan ma da kowa a gidan ƙofar gidan shi komai akwai bayanin shi dalla dalla, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya bari. Wannan kaga bai da ma'ana. Ba wani, ba a taɓa aiko saukar da wani littafi da irin wannan surar ba, ba a taɓa ba. Kuma a duniyan nan ba wanda zai iya rubuta littafi da irin wannan surar, da surar da ya shafi rayuwar mutane kacokar tun daga lokacin da aka aiko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam har zuwa tashin kiyama. In aka ce ana so komai a rubuta shi ƙarara, Maulana, shafi nawa kake tsammanin Ƙur'anin nan ya zama? Yanzu ma a yanda yake wannan, wasu sun da kanshi Ƙur'ani ya faɗa, wasu ya zama mahajuri a gurin wasu. Maulana, ina ga an rubuta komai zai zama mumillin ne, zai zama ba littafin aiki ba ne, ba littafin aiki ba ne insafi. Wannan yasa ba iya Alƙur'ani ba, duk wani tsari na kundin mulki na gudanar da rayuwar al'umma ba a yin shi da wannan surar dalla dalla ba. So wannan tambaya ce da ba ta muhallinta. Amma me yasa to Allah bai faɗa Alƙur'ani ba? Muke cewa akwai aya Alƙur'anin da tana da alaƙa da imamanci. Imamanci mun faɗa, mu fa ba iya magana kujerar mulki muke yi ba, ba kuma wani abu ne da imamancin nan ya ta'allaka da iya lokacin ma'aiki ba. La, imamancin nan yana da alaƙa daga lokacin da ma'aiki ya tafi har zuwa tashin kiyama. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya samar da wata ƙa'ida ce ta tafiyar da al'amuran musulmai da yake da alaƙa da gudanarwa da addini da kare addini ɗin. Daga nan ɗaya daga ciki harkar gudanarwa ta yau da kullum. Ka annahu Allah yana so ya ba mu ƙa'ida ne. Wannan yasa kuma in muka je muka duba ruwayoyi a duniyar 'yan uwanmu ahlus sunna, musamman da suke cewa ma'aiki ya bar ya ce mutane su yi zaɓe, wannan yasa suka kai ruwa rana akan sharuɗan wanda za a zaɓa, sharuɗan mai zaɓe. In an samu saɓani ya za a warware matsala? Wanda wasu sharuɗan in ka bi su za ka tare nesa ko a kusa ba wata ruwaya ko ƙwaya ɗaya da take bayanin a kansu, wanda yake nuna ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba akan haka ya bar mutane ba. Da bayan da za a yi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mana bayanin ya za mu ci abinci, ya za a kama ruwa, ya za a yi, ya za a yi dalla dalla, abubuwa da yawa ruwayoyi sun zo sun yi bayani. Wai a ce abin da yake da alaka da shugabanci da kare addini, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi ya bar shi, ya ce mutane ku yi zaɓe. Bari mu sawara ma masu kallon mu yadda za su gane. Yanzu ka sawara yanzu irin ƙasashen mu, ka ɗauke Najeriya, a ce dokar Najeriya yanzu shine zaɓen da za a yi 'yan ba 'yan ƙasa su yi zaɓe da kansu ba tare da kowace ƙa'ida ba. Wa za su zaɓa? Ba wani bayani akan wa za a zaɓa. Wata hanyoyi za a bi a yi zaɓen nan? Babu wani bayani na hanyoyin da za a yi zaɓen nan. Ya Maulana, dan Allah dan Annabi, za a yi zaɓen nan ko kuma ka annahu an ce ku zo ku yi ta rigima ne?
A haka ma da dokoki da ka'idoji da masu kiyaye doka ya ake karewa, bare kuma a ce haka nan aka sake shi.
Ana ma To Mai cewa ma'aiki ya ce ku je ku yi zai ce ma ma'aiki ya ce ku yi, amma ya ma'aiki ya bayanin yadda za a yi babu shi. Wannan yana nuna ma'aiki la ba haka ya bar ku ba. Ma'aiki ya tafi ya bar wasu mutane ne da sunan su waɗannan mutanen za su ci gaba da kammala wannan aikin. Ba kuma ana cewa a dokoki na game gari ba wai ba za a yi zaɓe ba. La, za a yi zaɓe, amma su ba fa zaɓen su ake yi ba. Da gaske maslaha in ta kama wasu guraren cewa akwai buƙatar a yi zaɓe, za a ce ku zo ku yi zaɓe. Za su yi bayanin ga ƙa'idoji da ƙa'idoji na game gari da addini ya zo da su na yanda za a yi zaɓen nan. Tunda akwai ƙa'idoji na game gari. Illa kawai shi wani lokaci yanayi ne, zamani yana da rawa da yake takawa da wasu abubuwan akwai buƙatar ci gaban zamani yake samar da su. In ya samar da su sai a zo a ce to wannan daidai da ƙa'ida kaza, hukuncin shi kaza. Wannan ya samu kaci wanda za a bar ma aikin nan dole ya zama ma'asumi ne fa. Saboda in ba ma'asumi ba ne zai kuskure.
Wanda shi kuma ba mutane ya zaɓe shi ba.
Ba mutane ne ba, ba zai taɓa yiwuwa su gano wane ne ma'asumi ba. So muhimmi ni me nake so in ce, shi wannan imamanci shine ƙa'ida ta asasi ta tafiyar da addini da rayuwar musulmi. Ma'aiki ya bar musu cewa in kuka riƙe wannan to kuna akan siratal mustaqim duniya da lahira. Wannan kuma wani abu ne da inni tarikum fikum athqalaini yake tabbatarwa, kuma kowa ya ruwaici wannan hadisi din. Sannan ko ɗan adam aka bar shi a hankalin shi zai ce la, matuƙar musulunci shine cikamakin addini, daga gare shi ba wani addini. Ba yanda za a yi a ce wai abin da ya shafi shugabanci wai musulunci bai da tsari. Tsarin nan na musulunci yana ina? Wannan kuma wanda ya karanta wannan fannin ya je ya duba. Wannan yasa ma damar aka ce la ai malamai sun yi rubutu, ni ban ce ma ba su rubuta ba, amma musamman a duniyar yan uwanmu Ahlus sunna, a ina suka samu ayyukansu? A ayyukan shugabannin da aka zaɓa ba. Wannan yasa yanda aka yi zaɓen ba fa iri ɗaya ba ne. Mun faɗa Khalifa Abubakar, Khalifa Umar ya zaɓe shi, ya ce shi ya mai mubaya, ya ce falta ce da Allah ya kare mutane daga musibar da za ta auku. Ƙarshe a ce wasu sun zo sun goya baya. Wannan waye zaɓe shi? Khalifa Umar. Yanda kuma ruwaya ce mun karanta ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, a babban littafi ta zo, balantana wani ya zama ya inkarinta. Kuma Khalifa Umar ɗin da kanshi yake ba da labari. Khalifa Abubakar waye zaɓe shi? Khalifa Umar waye zaɓe shi? Khalifa Abubakar ya yi wasiyar shi. Khalifa Usman ya aka zaɓe shi? Khalifa Umar ya zo ya samar da mutane shidda, ya ce gashi yadda za a yi zaɓe. Imam Ali wa ya zaɓe shi? Mutane ne suka taru suka zaɓe shi.
Suka ce zai jagoranci.
Suka zo suka tarar da shi har gida, suka ce ya zo ya karɓa. Ya ce zan karɓa amma fa da sharaɗi. Suka ce mun yarda da sharaɗinka. Wanda za ka ga hanyoyin zaɓen menene sun bambanta.
Wannan yake nuna cewa to manzon Allah kenan bai faɗe su ba.
Yana nuna cewa wannan hanyar da ake akai, ko dai mu ce annabi ya tafi ya bar mu ya ce ku yi ta rigima, saboda bayan da za a yi a ce a zaɓi shugaba babu tsari na da za a zaɓe shi a ce wai ba za a yi rigima ba, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba ne. So muhimmi ne me nake so in ce, ni ba na cewa kila masu wannan mahangar su ba daidai ba ce, la misali mu mahangar su abin girmamawa ce a gurinmu, kuma suna da cikakken yanci akan asasin abin da dalili ya kai su ya zuwa gare su, su dogara akan shi, kamar yadda muke da namu cikakken menene Yanci.
Yanci.
Illa matsala ina take, su ne ba za su bari mu yi namu ba. Su ne ba za su bari mu yi namu ba. Me yasa? Saboda su ra'ayinsu aya Alkur'ani ce karara, duk wanda bai yi ta ba dan wutar jahannama ne, ila jahannama wa bi'sal masir. La la, haka kuka yi imani da shi, ba ku da wani mushkila, ga dalilan ku. Abinda dalilan ku wasu waɗanda suka tabbata a gurin mu za mu ce dalili ne, wanda ba za mu ce wala wannan ba dalili ba ne. Me yasa? Saboda yana da matsala kaza da matsala kaza. Wanda kuma abin da ya kamata ku yi muna, amma ba ku ce a tafan ku na ku shi kaɗai ne daidai ba, na wani ba daidai ba ne. Wannan shine muhallin saɓani da rigima, wanda kuma muna so ko ba ma so, na faɗa miraran wata kirarin, kuma masana suna faɗa cewa wannan usulubin na dole na abna'ullahi da ahibba'ihu dole fa nan gaba fa a tattare shi a aje shi fa. Ba inda za a yi ka zo ka ce mahangarka da fahimtar ka kwallin kwal ita kaɗai ce, kuma ita kaɗai ce wanda ya zai shirya. Dole fa mutane ka ƙyale su su zaɓi abin.
Abin da suka ganin shi suka fahimta.
Bayan kuma ita mahanga tana da tambayoyin da yawa da har yanzu baka ba da amsa ba.
Tana da tambayoyin da Ba zai iya amsa su ba wasu tambayoyin zafi. Ba za su iya, ba za su amsu ba, sai dai a bi su a wuce ko kuma a haɗa mutum da kufuru da shirku, amma ba za su amsu ba insafi.
Da barazana da tsoratarwa sai ya shiru ba tare da ya gamsu ba.
Da tsoratarwa ya shiru mana Da jefa shi da laƙubar da za a abin nan da mughalada su wuce. Wa illa yanzu
Da zai kai a halatta jininsa, don haka shi kuma tsoron wannan sai ya zama ya yi shiru ya haƙura, amma ba gamsuwa ya ba.
wa illa yanzu ka ce Ya kawo ma ruwayoyi bayyanannu na ƙa'idojin ma'aiki ya yi bayanin ya mutane za su yi zaɓen nan, babu su ba. Wannan yasa wasu malaman sunna suka ce la, musulunci ba ruwan shi da zaɓen shugaba, saboda sun bincika a duniyar sunna ba wani dalili suka gani na tsarin ya za a zaɓe shi. Suka ce kawai babu shi ne. Kawai abin da musulunci ya damu da shi shine ibada da shiryatar da mutane, amma siyasa da sauransu ku cire ta a cikin lissafin addinin musulunci. Muhimmi ni me nake so in ce, shi wannan wani abu ne da muna da buƙatar ya bayyana. Madamar za a bi wannan salon na komai saraha a kawo shi alƙur'ani, ba za a samu ba fa, saboda ƙur'ani ba haka Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da shi ba. Sannan ba wata makarantar da ba tambaya akan ta ba, ba wai tambaya ba, ba tambayoyi. So wannan wani abu ne da muna da buƙatar la in dai da gaske insafi muke so mu yi, kafin mu bijiro mu da wata makaranta tambaya, ni wacce na yi imani da ita in fara da ita. Yanzu mu a bisa fardin cewa yanzu ɗan makarantar mu ne ya ce me yasa Allah subhanahu wa ta'ala bai faɗi sunan Imam Ali alaihi salam alƙur'ani ba? Me za mu ce mishi? Allah subhanahu wa ta'ala hikima tana hukunta cewa kar ya faɗi sunan shi a ayar da ya ce a fara sanya shi shugaba. Musamman ma mun faɗa ba iya Imam Ali ba ne fa, ƙa'ida ce Allah yake so ya baya har duniya ta tashi, wanda yake nuna in ya faɗi Imam Ali akwai buƙatar mai bi mishi ya faɗe shi, haka zai ta lissafa su har duniya ta tashi. Za ka ce ai shi ne zai sa mutane su bince a bayanin ma'aiki kowa ba ya faɗa in ne tarikun fiko a sakalai ne ba, an riƙe su ba ƙarara ba ne, ba wanda ya ba riƙa ba.
Kuma kowa yana itibari, yana alfahari da cewa yana aiki da sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, amma sai wannan ce.
Eh mana. Duk asasin rigimar da ake da su a cikin musulmai, kowa ganin yake shi ne yake bin ma'aiki, ba shi yasa ake rigimar fa.
Ya ce shi ne wanda
Kowa rigimar shi ne mene, kowa yana ganin shi yake biyayya ga ma'aiki ta gaske fa.
Sahihiyar sunna a gunsa take, a gunsa za a same ta.
Eh mana, sunna gaskiya gurin shi take, shine asasin rigima tsakanin musulmai. Su rigimar su me yasa kowa yana ganin shi yake na ma'aiki, amma kuma a haka ana faɗar ma'aikin ya faɗa, kuma mutane menene ba sa yi. Yanzu babban misali, inni tarikun fiku athqalaini, zaka ce ma dan sunna ba ka son ahlul bait, zai ce ma la, ina son su, ni ne ma mabiyin su na gaske. Eh, kuma ma'aikin ya ce ka riƙe su, ba ka riko da su. Ma in tamassaktum bihima, kowa ka tambaya haka zai ce ma, amma bahasi shine fil waqi wa nafsil amri, a doron ƙasa ana riƙon da su, la ba a riƙon da su. To ko Qur'ani ya faɗa ba, ba za a yi riko da su ba fa, ko da Allah subhanahu wataala ya faɗa ƙarara, saboda da Allah da ma'aiki ya faɗa duk ɗaya ne. Ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahyuha. Ya ka zo ka ce ba za ka yi ba sai Allah ya ce, wannan yana nuna cewa me kake nufi a nan? To in ma'aikin ya faɗa ba zan yi ba, wannan kaga ka raba tsakanin Allah da wane ne? Ma'aiki. Alhali maganar ma'aikin maganar Allah ne, shine dan sako. Allah ya bashi wannan aikin ya yi muku bayani. Da Allah yana so ya gaya muku ƙarara komai da komai, bai buƙata ya turo da ma'aikin, sai ya yi ruwan alƙur'ani in na yaran wasu dalla dalla. Maulana mai ban san shafi nawa ake so Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta kafin ya mana bayanin komai. Kuma ko da ya yi shi dalla dalla ba, wallahi sai an zo an yi. Yanzu ko da alan aka faɗa, wani zai ce wani alan ake nufi, saboda ala yana nufin maɗaukaki. Allah yana nufin maɗaukaki. Wani wannan yasa manzon Allah a Gadir ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Saboda kar ka kawo mai ta'arifin cewa yabo ya riƙe hannun shi, balantana ka zo ka ce Ali yana da yawa.
Ya kama hannunsa ya ɗaga.
Muhimmi.
To a haka ba har yanzu matsala ba ta warware ba, an kama hannu na kuma a ce ambata kawai za a yi.
A haka ma an kama hannu, an yi komai. Musamman ma hadisin inni tarikun fiku a sakalai ne, kowa ya yadda ya inganta. La wasu ba sa ma faɗar shi, wasu nati suke faɗa. Wanda ya ingantar ba a faɗa shi, wanda akwai cece kuci, wanda bai da sanadi ingantacce, a shi mutane ake raddada musu. Ba kawai ake raddadawa ba, la ba kuma tun a wancan zamanin ba, ko a wannan zamanin. Na buga misali, yau dan sunna ya je ya buɗe shago ya sa sunan Fatima ta Zahra, ya zama lalura. Ba a san ta ne, kowa zai ce ma an ce a so. To me yasa ya rubuta ya zama lalura a cikin mu? Wannan yana nuna abin da aka ce mu yi din ba shi muke yi ba.
Ka daina magana wai waɗanda suka gabata, har a yau abin da yake aukuwa shine wannan ya canza. Wannan ya ce mabi makaranta Ahlul Bait ne, me yasa kake farin ciki yayi nasara? He mujarradin kai farin ciki ba yana faɗan la ilaha illallah Ahlul Bait yake bi, za ce munafici yake, ba ya son sahabban manzon Allah. Duk ba abin da yake faruwa ba. Amma yanzu da sahabbai yake so ko baya son Ahlul Baiti, za a yi magana?
Ba shi da matsala.
Wannan muna da buƙatar mu akan mu adalci. Shi akwai wani lokaci jayayya, wannan yasa malaman suke cewa mafiya irin waɗannan jayayya din ba gaskiya ake nema ba, kawai neman ƙurewa ne da ni na yi nasara. La, ka tsaya bainaka wa bainallah. Wannan salon salo ne na ma'abuci addini. In salo ne farawa ta ka aƙida haka. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzan. Wannan muna faɗar ayar da take da alaka da naɗa imami ɗin. Imami da ma'anar da muka faɗa ba iya magana hawan kujerar mulki ba, ba kuma iya Imam Ali alaihi salam. Eh, da gaske Imam Ali shine na farko, amma wani abu ne da zai ci gaba har zuwa tashin kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi da manzo. Me yasa? Saboda Allah yana so ya ce ma ma'aiki, ya gaya ma al'umma cewa wannan abin da ma'aiki yanzu zai yi maku bayanin shi ba daga gare shi ba ne fa, shi kawai ɗan sako ne. Wannan kuma wanda ya san sa'anin sha Alƙur'ani ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala Alƙur'ani yana aje kalmomi ne daidai da ayar abin da ayar take ɗauke da shi. Wannan yasa wani guri zai zama shadidul iqab ne, wani guri kuma gafurur rahim ne, wani guri kuma ala kulli shay'in qadir ne, wani guri alimun bi kulli ko menene. Allah yana ɗauko wata sifa ce ta alimun, hakimun, azizun ya rinka sawa. Me yasa? Saboda ayar tana da alaƙa da wannan sifa din. Kamar yadda kiran ma'aiki yakan kira shi kowane guri da sunan da ya dace da shi. Wannan yasa abin da yake da alaƙa da Isra'i da Mi'raji sai ya zama wani sifa tafi dacewa da shi, abdu. Subhanallazi asra bi abdihi. Da ya zo magana ƙaƙa ƙaƙa a saukar da Ƙur'ani a kan ƙalubalen wasu su zo da irin Ƙur'ani, shi ma sai ya magana da menene? Abdu. Me Allah subhanahu wata'ala a nan yana so ya gaya ma al'umman musulmi daga wancan lokacin har duniya ta tashi cewa wannan abin fa manzan Allah shi ba daga gare shi ba ne, shi ɗan saƙo ne. Wannan yasa ya ce ya kai wannan manzan, ya kai wannan ɗan saƙon da aka turo ka da sunan ka isar da saƙo. Allah ya ga dama ya kira shi da annabi, ya kira shi da sunan shi, ya kira shi da Abdul Mutlaq, ya kira shi da siffofin da ya kira shi da su a Alƙur'ani. Amma a nan la, yana so ya sanar ne cewa wannan ɗan saƙo ne.
Wanda da kowanne ya kira shi mutane sun san cewa annabi yake nufi.
sun san cewa Shi ake nufi.
Amma saboda raba gardama da filla-fillan da mutum yake nema, sai Allah ya amfani da wannan kalma.
yake nema, wannan yasa aka kira shi Da ar-rasul, cewa wannan abin da zai yi kawai matsayin shi na rasul ne ya yi shi.
Saƙon Allah ne.
Saƙon Allah ne. Balligh ma unzila ilayka min rabbika, ka isar da saƙon, afwan, ka isar da saƙon wannan abin da aka yi maka menene? Wahayi. Afwan.
Na'am.
Ka isar da saƙon wannan abin da yake an saukar maka da shi. Menene wannan abin? Me yasa Allah subhanahu wataala yake faɗar menene?
Wato ya bashi a cewa abin da aka saukar
Ya bar shi a dunkule a matsayin sifa na abin da aka saukar maka. Na farko, a ƙa'idar Larabci, tunda Ƙur'ani an saukar da shi a Larabci ne. Na farko, Allah subhanahu wata'ala yana so ya faɗi girman wannan al'amari din. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce ka faɗi abin da aka saukar maka akan Ali, wannan girman da yake so ya nuna na al'amarin babu shi a ciki. A faɗi alin ba shi ne dacewa ba, a ƙi faɗar alin shi ne abin da ya fi dacewa. Wannan kuma a je a binciki ka'idar magana. Allah ya ga dama shi mai magana yana so ya ce ai wani abu ne da Za a raba gardama. Allah ya sani, ba damar ko na faɗa ko ma'aiki ya faɗa ba bambanci, wanda zai bi zai bi, wanda ba zai bi ba ba zai bi ba. So girmama al'amari din yana cikin Allah ya ƙi faɗar menene, saboda wani abu ne da Allah dama ya sanar da ma'aiki shi. Wani yasa a huɗubar gadar ma'aikin ya faɗa, Allah ya sanar da ni, illa kawai ma'aiki yana neman menene gaba ce da za ta dace da zai yi wannan bayani. Me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake neman gaba? Saboda yana so ya isar da shi da surar da al'umma za su karɓa, ba kuma tare da ko da ba su karɓa ba, ba tare da an nassaba saƙon da ya an ɗoke hadafin aiko shi a matsayin shi na annabi, an mai da shi zuwa wani abu da yake ya yi kama da menene, sarauta da gado.
Kuma hikimar ɗan saƙo shine lokacin da mai saƙo ya turo shi shine ya faɗi saƙon da aka turo shi da shi, ba kuma ka turo saƙo kuma ka faɗi saƙon da kanka ba. Zai zama cewa ba shi da ma'ana.
Bai da ma'ana.
Kamar yadda ka faɗa cewa zai zama ba shi da ƙimarsa.
Saboda haka shi yanzu ana so ta bakin shi aji. Kuma me yasa? Saboda shi ne zai yi dalla dallan da har duniya ta tashi sai dai mutum ya rufe idanun shi ya bi. Wannan yasa al'amarin Ahlul Baiti da Imam Ali sai dai kawai mutane fa su kibi fa. Kawai duk wannan abin da ka ji malamai na faɗa, wallahi kame kame ne, ba wata kalmar da ya dace a faɗa akan Imam Ali wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai faɗa ba. Illa wani zai iya zuwa ya ce ai a wannan zamanin kalma kaza muke amfani da ita. Ai kai ba zamanin ka ake magana ba, ka kalli wancan zamanin da aka saukar da Alkur'ani, me irin wannan mukamin, wani suna ake kiran shi da shi? Ba ka zo yanzu ka wakila wata kalma ta turanci ce aka larabtar da ita ka ce kana so sai ka ganta Alkur'ani. Yanzu kana sauraron Larabawan ba ka jin wasu turanci suke yi ne. Yanzu za su ce ma CDyat, CD wannan CDyat. An fasa yin abu zai ce ma kansaltu, an yi cancel ɗin shi maulana. Shi yanzu da wannan yaran kake so Allah ya zo ya saukar ma da wannan yasa ayoyin Alƙur'anin da zantukan ma'aiki sai kaga wani lokaci malaman sun zo suna bayanin me Allah yake nufi. In ka karanta Balarabe zai gane yanzu, saboda kalmomin ba su ake amfani da su a yanzu ba. To shi bayan da za a yi ka ce wai kalmomin yanzu kake so ma'aiki in bai amfani da su ba, wannan yana nuna bai naɗa shi ba. La, kalmar da ya yi amfani da ita a wancan zamanin me ma'anarta? Shi ne muhimmi. Muhimmi, Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya girmama al'amarin ne cewa wannan abin mai fa girma ne ba. Kuma salo ne na magana. Wani lokaci akwai abin da in ka zo ka faɗe shi kawai yanzu kamar ba Imam Ali alaihi salam tuta. Ma'aiki ya gana mata ranar da ya bashi tuta ya ce gobe zan ba da tuta ga Imam Ali, amma ma'aiki sai ya faɗi sifofi. Wannan yasa kuma duk mutane sahabbai kowa hankalin shi ya dawo da kowa ya shiga kimanta kan shi, eh wannan fa zai iya karɓar wannan tuta ɗin fa. Ana zuwa manzo Allah ya ce yana Ali ya bashi. Muhimmi, Allah subhanahu wa ta'ala yana sane saboda ya nuna girman al'amarin nan. Abin na biyu, saboda ya tabbatar ma da mutane cewa ba fa hannun ma'aiki a ciki ba.
Saƙo ne daga Allah.
Kawai saƙo aka bashi, ana so ya zama cewa Da shi.
shi manzo isarwa kawai zai. To malam, ina ganin idan ba damuwa mu dakatar da ku anan sai zama mun dawo Sai mu ɗora.
Ba mu da matsala.
Jama'a masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah ta'ala za mu ɗora a inda muka tsaya. Ku dakace mu. Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokacin da muke tare da ku daga nan tashar Alwilaya TV Hausa a cikin shirinmu na Idin Wilaya. Da fatan ba a yi nisa ba, za a gyara zama a sake kasancewa da mu don ci gaba da sauraron shirin. A karmakallahu, ina ga zai kyau mu ɗaura inda muka dakatar da ku kafin hutun takaitaccen lokaci.
To Malam Yusuf, wanda muka zo muka kalli ci gaban aya ɗin wanda Allah ya ɓoye yana nuna girmamawa, na biyu kuma da isar da saƙon cewa ma'aiki bai da ta cewa a ciki ba, ba daga gare shi ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya yanke wannan hukunci. Me yasa ya yanke? Saboda waɗanda yake so a ayyana ɗin su ne suka fi cancanta. Akwai sifofin da ma damar ana so a kare addinin nan shi ya saukar da shi, kuma shi ya san wane ne zai iya kare shi, wane ne zai iya bayanin shi da surar da shi yake so. Saboda haka aikin shi ne ya faɗi wane ne zai yi wannan. Asasan ba aikin mutane ba ne.
Saboda addinin nan ba su suka saukar da shi ba. Allah ya saukar da Allah shine mahaliccin ɗan adam. Kuma shi ya san menene har zai auku har duniya ta tashi. Shi ne zai iya bayyana wanda fa zai iya yin wannan aikin fa.
Sosai.
Saboda haka ma'aiki shi ɗan isarwa ne. Menene shine Allah yake cewa yana so ya sanar da mutane cewa wannan abin da na ce ya isar muhimmi ne a gurina fa, kuma a bakin shi nake so ku ji. Bai da ta cewa a ciki. Wa illan tafa'al fama ballagta risalatahu. In baka isar da wannan saƙon ba, da wace ma'ana? Da ma'anar yana wa ma'aiki ta hadidi da ƙaƙara ƙaƙa kalla. Allah kawai yana so ya yi amfani da kalmomin da al'umman musulmi za su gane wannan saƙon yana da muhimmanci fa.
Wato kalmomin da su ɗauki hankali.
Ɗauki hankali. Wa illa wani lokaci kana sharaɗi, zan ce Malam Yusuf in baka sha ruwa ba kaza zai auku. Wani lokaci wani abu na magana ce muke yi da ba za ka iya kwatanta ta da irin maganar Allah subhanahu wa ta'ala ba, ta cewa wani abu ne da mu sani ba zai haƙƙaƙa ko ba zai haƙƙaƙa ba. Yanzu ina so in yi ma magana zan ce Malam Yusuf in baka yi kaza ba, wannan natijar da zan faɗa to kaza zai auku. Wannan yana nuna ban da tabbacin za ka yi ko ba za ka yi ba fa.
Na'am.
Zai iya yiwuwa kai, zai iya yiwuwa menene ka ƙi. Wanda la
Musamman in muka kalli a rayuwa sharɗin da likitoci suke kafa mara lafiya irin waɗannan, likita zai ce mutum idan kai kaza kaza zai faru, in ba kaza ba kaza fa zai faru.
Wani lokaci muna da wannan azantakanmu ko yanzu aboki zai ce wani gaskiya in baka zo ɗaurin aure na ba ban ƙara zuwa naka ba. Me yasa yake faɗa haka? Saboda yana tsammanin ya ƙi zuwa. To da Allah yake ce ma ma'aiki wa illan tafa'al, Allah ya sani kaɗa an ma'aiki fa zai isar fa. La Allah yana so ya ci ya gaya ma al'umma wannan abin da nake so ya isar yana da ƙimar da in muka bar shi to ka annahu sauran musuluncin fa za mu neme shi a aiki a rayuwar musulmai mu rasa shi fa. Ka annahu suna ne kawai fa.
Muhimmantarwa.
Duk yanda suke so su taso su ci gaba da rayuwarsu, su inganta tattalin arzikinsu, a lissafa su a duniya, ma damar suka aje wannan fa ka annahu kawai foto ne fa, musulunci ne kawai a suna fa. Kuma ku bari ko a lissafi na hankali, Allah ya saukar da addini. Addinin nan kuma ana so ya wanzu har zuwa tashin kiyama. Allah ya sani ɗan adam kullum cikin ci gaba yake da ƙirƙire-ƙirƙire. Har a gurarenmu yanzu da in an yi magana muna cewa ba wani ci gaba da aka yi, amma kuma babu ƙirƙire-ƙirƙire ne da sabon abubuwa. Da gaske in aka yi ƙiyasi da matsalolin da muke fama na asasi na rayuwa za a ce wala ba wani ci gaba. Wannan da gaske haka ne.
Sosai.
Amma kuma yana nuna yanda iyayenmu suka rayu shekara 40 da suka wuce, karkaje nesa, haka ake rayuwa yanzu.
Ba haka ba.
Wannan abu da gaske zai wahala ce ta sa aka ƙirƙire shi. Amma ɗan adam kullum cikin samar da abubuwa yake. Musulunci nan ana so ya wanzu har ya zuwa tashin kiyama. Sannan me muke cewa ya shamila rayuwa ɗan adam gabaki ɗaya. Allah yana so ya ci kuna da buƙatar wani fa da zai ci gaba da wannan aikin fa na ma'aiki. Amma shi ba annabi ba ne. Amma shi yake da nauyin kare wannan addinin da warware zare da abawa da yake da alaƙa da addini.
Tunda akwai ci gaban addini, akwai kuma ci gaban zamani, wanda wani lokacin za ga yana buƙatar in ana so su insijami ci gaban addini da zamani, akwai buƙatar wanda zai warware zare da abawa.
Ci gaban zamani. Wanda zai warware. Wannan yasa kuma duk Ramadana malaman nan suke ta yi mana tafsiri. Akwai wani da in Ramadana ya zo ya ce da Allah malaman nan shekara nawa kuna yi mana tafsiri ne, ya isa haka mana. La kullum cikin yin bayanin nan suke yi.
La'alla za a samu wata matsala da
Maulana, saboda ganin suke Qur'ani yana da buƙatar wanda zai yi tafsirin shi. Kai Maulana kana ganin kai zaka iya yin tafsirin shi, Allah subhanahu wataala sai ya bar shi ya ce kai ka zo ka wa mutane bayanin shi. A ƙarshe dai ko Allah ya zaɓi wanda zai yi aikin nan ko mutane da kansu su sama ma kansu wanda zai yi. Shi a nan Allah yana so ya ce ga hanya madaidaiciya da za ku zaɓa, in kuka bi ta zai raba muku zare da abawa. Rabawar da ni na karɓe ta. Wannan ihdinas siratal mustaqim da kuke faɗa, ku zo ga hanyar da in ma'aiki ya gaya muku inni tarikum kuka yi riko da ita to kuna akan siratal mustaqim.
Ba iya bahasi ne wai na rayuwa na abinci ba ila akhiral qa'ima la, shi kanshi addinin namu yana da buƙatar shi. Wannan yasa kuma ake ta cece kuce da rigingimu malam. Yau wane ya zo ya ce halal ne, gobe wane ya ce haramun ne, gobe wane ya zo, duk me ya kawo shi? Shi Allah haka kawai ya bar mu a zo a yi ta yin haka. Ko kuma me ya fi dacewa? Allah ya samar da ya ayyana ya bayyana sifofin waɗanda za su yi wannan aiki. Yanzu ko mai kuɗi wanda yake karɓa sunan kuɗi, ma damar yana so dukiyar da ya assasa da kamfanin da yake da su su ci gaba, bayan da za yi kawai ya tafi cikin 'ya'yan shi ya ce na tafi da yanda kuka ga dama ku yi. La, da kanshi za ka ga yana ƙoƙari ya samar da waɗanda za su iya ciyar gaba da wannan dukiyar menene gaba. In wasu ayyukan alheri ya fara, zai kaddara ya za a yi waɗannan ayyukan alherin su ci gaba da wanzuwa na jin kai da taimaka ma mutane. Mu kanmu muna yin wannan a tsayin rayuwar mu fa.
Da a cikin 'ya'yan nasa zai ɗauki wani wanda bai dace bai ɗora shi ya ce sauran su bi shi. Idan abin ya lalace kowa ya zargi shi bai da tsari.
Kowa zai ce baba wala kai ma san rai ka sa nan wannan ne zaka ɗauka ka ba. Kai ma baba ka sani wallahi ba zai yi ba. To yanzu gashi nan ya je ya lalata al'amura. Duk yanda kuma yake son shi, ma damar yana da hadafi, ko da ta kama ya aje ɗan shi ya ɗauko ɗan wani, to ɗan wani zai ɗauko ya bashi wannan aikin. Me yasa? Saboda wannan aikin ba ɗana ne zai iya yin shi ba, ɗan wani ne zai iya zuwa yi wannan aiki ɗin. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da addini nan har zuwa tashin kiyama yana so a yi aiki da shi, kuma bai bayyana su wane ne za su kula da shi ba. Dan Allah dan annabi mu maka wala zai ce malamai mana, waɗannan malaman ne za su kula da shi.
Lalle.
Dan Allah yanzu a guraren mu a ce malamai ne za su kula, waɗannan malaman masu magana su ne za su kula da addinin. Dan Allah dan annabi.
Daga shi malami akan kansa maganganunsa na yau suna warware na gobe.
La wala wani ma bai ma sai ina duniya ta saka ba. Shi zaka ce warware ma matsala, wani abu zai faɗa wanda a duniya masanan duniya za su ce wannan wallahi bai ma san ina, bai san ma ina yake rayuwa ba wallahi. Wani abu yake faɗa da bai san ma me yake faruwa a duniya nan ba.
Jefa kansa da mutane a matsala shi kansa yake.
Shi kai bai san ina duniyar ta dosa ba malam. Wannan ke nuna wa ina yaran Bahaushe kawai kifi ne a cikin rijiya malam, ba abin da ya sani in ba wannan abin da yake yawo a kan shi ba. Shi mu tsaya mu wa kanmu adalci.
Ƙwarai.
Wannan ne zai nuna ma me yasa kuma al'umman musulmi muke fama da matsala a duniyar nan. Kawai mun zama duk wanda ya ga dama kawai ya dira akan mu malam, tare da muna cewa mu ne akan daidai, mu ne masoya Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya riƙon abin da muka yi riko da shi ya tsira duniya da lahira. Wallahi maulana me za su ce mana? Gashi nan kun riƙe kun tsira. Ƙarshe me za mu ce musu? La la, ba mu riƙe daidai ba.
Ƙwarai.
Ya dole muna da wata ansa ba wannan ba. Me yasa ba za mu zo mu riƙe daidan ba? Muhimmi Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ci wannan abin da ma'aiki zai bayyana muku. To rashi in ba ku yi riko da shi ba, sauran addini da fa'idojin da za ku samu na addinin fa, to ka annahu ba addinin ne fa.
Ƙwarai.
Ka annahu menene? Ba addinin ne. Saboda haka sharaɗi wa illan tafa'al fama ballagta risalatahu ya sanya shi ne saboda ya bayyana menene mahimmancin jaza'in da zai zo, mahimmancin sakamako, wato mahimmancin saƙon da za a isar. Ba wai ya faɗa ba ne saboda ya san cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba zai isar ba. Kalla, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu.
Ƙwarai.
Da kanshi ya faɗa, baya zaɓar ɗan saƙon da in ya ce ya isar ba zai isar ba. Bai taso ba.
Ko zai tsaya yana shakku cewa to yanzu ko yayi ko kar yayi.
Ko ya tsaya yana shakku. Wannan shi yana nuna ma'aiki la, ma'aiki yana neman gaba ne, shi kuma Allah yana so ya ce mai yanzu nan gabar ta yi, isar da shi.
Ƙwarai.
Nan gurin yanzu, nan gurin aikin hajjin da aka zo ita ce gaba mafi kyau da ya kamata ka isar da wannan saƙon.
Ƙwarai.
Wallahu ya asimuka minan nasi. Wannan abin da kake ga jiran ka samu gaba na kada mutane su zo addini nan gaba ki ɗaya ya zama cewa ya tafi an zarge ka da ya koma mulki ka fifita tsatsanka. Allah ya ma alkawari haka ba zai auku ba. Musuluncin zai wanzu, za a samu waɗanda za su karɓi abin da kake faɗa.
Ƙwarai.
Me matsala? Ya zama ya lalace addinin gabaki ɗaya ba wanda yake yi. Wallahi ke cewa na baka wannan tabbacin,
Ƙwarai.
na baka wannan tabbacin, la za a samu waɗanda za su karɓa. Wannan yasa kuma kamar yadda na faɗa,
Gashi har yanzu ana.
har yanzu ana yi.
Kuma kowane musulmi zai ce ma manzon Allah ya ce akwai firqa najiya, shi shine firqa najiya ɗin. A ƙarshe ne alƙawarin Allah ya tabbata cewa wannan abin da nake so ka isar ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu, ba za a zo ba addinin gabaki ɗaya ya zama cewa an akasa shi an mai da shi maganar gado wani abu. La, zan yi magar kuwa. Daga nan ne aka fara bahasin cewa me yasa Allah ya ce annasu wallahu ya asimuka minan nasi. Mutane in muka kalli Alƙur'ani wani lokaci yana da mummunan ma'ana ce, wani lokaci kuma yana da kyakkyawan ma'ana. In aka ce kalmar annasu, idza qila lahum aminu kama amana nasu, anan kaga nasu anan mutane wani abu ne da menene mai kyau. Wani lokaci kuma la, Allah zai ce nasu, amma yana nuna la ba nasu ɗin mutane mara kyau yake nufi. Walakin na aktharan nasi la ya'lamuna. Annasu anan menene aksar ɗinsu menene ba su da kyau. Wani lokaci kuma Allah zai faɗi nasu ba yana nuna mutanen kirki ba, ba yana nuna menene mutanen banza ba. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum menene shu'uban wa qaba'il. Nan annasu ba za ka ce yana da ba mummunan ma'ana ba ce, ba kuma yabon nasu ɗin ake yi ba. Wallahu ya asimuka minan nasi. Me yasa Allah ya amfani da nasu anan? Wanda nasu anan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa saboda Allah ya san al'ummar musulmi. Da na farkon da Allah yake magana da kansu, da na farkon da ma'aiki yake magana da su kai tsaye, da masu zuwa nan gaba, cewa sun tattara mutane. Akwai muminai, akwai munafukai, akwai masu cuta a cikin zuciya. Na farko ma haka suke. Ya da gaske wani lokaci za a iya sawwara mana na farko ba haka suke ba, amma duk wanda ya karatu ya sani. Ko malaman suna faɗa ne saboda menene a wuce ya tabirin wani, saboda a kyautata ma magabata zato. Wa illa ba wani da sunan karatu da zai zo ya ce kowa kalau kalau yake. La, annasu ne. Akwai bayan Allah, akwai masu dama dama, akwai masu cuta a zuciya, akwai munafukai, akwai yan abe ya rima menene a sha kiɗa abin gada Imam Ali alaihi salam yake cewa atba'u kullu na'iqin ne yamiluna ma'a kulli rihin. Duk iskan da ya buga sai ka tarar da su akwai a ciki. Ba wata guguwar da za ta buga in ta yi nan su bita, sai an tafi a ce wala mun gano, a canza hanya, a sake dawowa a yi nan, a ce la wani ya bayyana ya ce la wala wannan abin ba shi bane, kaza ya kamata a ce masha Allah, Allahu akbar, a zo a tafi. Yamiluna ma'a kulli rihin. Imam Ali ya ce za su yi tafi. Me matsalar su? Ya ce wa akhar qad yusamma alima, akwai wanda sun ɗauka shine masanin hanya ɗin. Imam Ali ya ce wa laysa bihi, ba shi bane, bai san ina za a tafi ba, su suna ganin shine. Me matsalar shi? Ya ce akhadha al-jaha'ila min al-juhal, iqtabasa al-jaha'ila min jahilci ne yake yawo da shi da su da menene ilimi da karatu. Insha Allah masani ne, ya san ina za ta ya iya tattalin arziki, la Maulana ba abin da ya sani. Bu an tafi nan, wani ya zo ya ce wallahi ba nan ne hanya ba, bu a zake dawo nan, wannan nan la wala asasan ya kamata. Zaka ga kuma wani lokaci ba fa canza hanya ake ba, ba mutanen ake canza ba, wani lokaci suna ake canza ba. Nassun waɗanda suka ja waccan hanyar suka wahalar da al'umma mutane su ne yanzu, amma da wani sabon suna. Musamman ma muka shiga harkar duniya, muka shiga harkar duniya zaka ga muna da misalsalan su gudan masu yawa a guraren mu.
Gashi na a fatin siyasa.
Yamiluna ma'a kulli rihin. Mutane dama Allah ya san haka suke. Wannan yasa Allah ya hutar da ma'aiki cewa ba hasin munafikan nan ka iyale su, kawai ka hana su ya za a yi su bata al'amura, amma ka ce za ka warware matsalar su ga baki ɗaya la. Saboda haka Allah yake cewa da yake annasu yana nufin mutane ne, akwai mumine ciki, akwai waɗanda ba mumine ba. Wannan yasa a kira su da annasu. Amma Allah wa su wa zai kare ma'aiki da su? Wani nasu? Nasun da za su haifar da ruɗu da saɓani. Muminan su ba za su haifar da ruɗu da saɓani ba.
Mumini kan ai murna ma suka yi, suka ji daɗi cewa to yanzu shikenan ba su da wata matsala.
Murna suka yi, Wannan yasa Abu Zar yake zuwa ya ɗakin Ka'aba ya ce wanda ya san ni ya san ni, wanda bai san ni ba ni ne kaza. Manzon Allah ya ce Ahlul Baiti kamar jirgin Annabi Nuhu ne, wanda ya hau ya tsira, wanda ya hau Wanda bai hau ba ya halaka. Ba wai kawai wasu murna ba, la, ɗaukan makansu suka yi sai sun isar da wannan sako. Inna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin. Wallahu ya'simuka minan nasi, ka annahu Allah yana so da inna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin ya bayyana me yasa zai kare mutane daga nasu, waɗanne nasu ne Allah zai kare shi daga shi. Tunda na ce nasu yana ɗaukan masu kirki, yana ɗaukan menene waɗanda ba su da kirki. Su wane ne Allah zai kare ma'aiki da shi? Inna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin. Anan ne wasu suke cewa to me Allah yake nufi da inna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin? Babu shakka, babu kokonto, don ma'anar da zaka bashi ba yana nufin duk wanda yake kafiri ba Allah ba zai shirya da shi ba, saboda Allah ya shirya kafirai waɗanda suka karɓi addinin hannun ma'aiki, wasu ba kafiran ba ne.
Su ne.
Har a wannan zamani akwai waɗanda unwanin kafirai yana hawa kansu, ko da bil ma'anar akhas ne. Suna karɓar musuluncin ko ba sa karɓa?
Shi wannan dalilin ma yasa wasu suke tabaligin addini ai, saboda wanda ba musulmi su karɓa.
Wannan yasa ake isar da saƙon addinin, wa illa da za a ce ai dama duk wanda yake kafiri ne Allah ba zai shirya shi ba. Wannan yana nuna a isar da saƙon yana da amfani? La, bai da amfani. Inna Allah la ya Allah yana so ya ce waɗannan mutanen da kake jin tsoro ba zan ba su damar su haƙƙaƙa ba. Alkafirina a nan da ma'anar waɗanda suka kafirce ma ni'imar Allah, waɗanda ayar Allah daga cikin ayoyin shi suka ki karɓa, musamman ma wannan suratul ma'ida. Ayan nan ta sauka a suratul ma'ida a ƙarshen rayuwar ma'aiki, bayan musulunci ya riga ya gama ƙarfi ne ba. Musulunci ya gama ƙarfi, ya gama tabbata. Wannan yasa duk wanda zai ce tana da alaƙa da farkon musulunci dole ya cire ta daga suratul ma'ida, ya ce ita kaɗai ta sauka tun a Makka ta sauka, illa da aka zo rubuta Ƙur'ani ne ma'aiki ya ce a ɗauko ta a sata nan. Dole yana da buƙatar ya zo ya tabbatar cewa ita a wancan lokacin ta sauka. Illa ka'idar jerawa yana nuna cewa ma damar ba dalili ya tabbatar ba, la tare da wannan suratul ma'ida din aka sauka ba. Na cewa tare da ayoyi ba, la, tana cikin surorin ayoyin suratul ma'ida da aka saukar a Madina. So za ka ga cewa kuma kufuru yana zuwa da ma'anar menene? Kafirci ma ni'imar Allah, butulci mana. Ba dole yana nuna kafirci duk lokacin da aka ce kufuru ba yana nuna kafirci da ma'anar wanda bai faɗi la ilaha illallah ba. La, yana faɗan la ilaha illallah, amma akwai ni'imomi na Allah da ya kafirce musu, yayi ya zama butula a nan gurin. Kufur kafirce ma wata aya daga cikin ayoyin Allah. Wa ma unzila ilayka min rabbika wa man kafara fa inna Allah, suratu Ali Imran, Allah yana cewa wa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin.
Alamin.
Ma unzila ilayka min rabbika, wannan abubuwan da Allah ya saukar da musuluncin gabaki ɗayansu. Ma unzila ilayka min rabbika, wannan abin da Allah ya saukar da yake so ka isar, wanda in baka isar ba kamar baka isar da sakonka ba. Wan Allah ba zai ba wanda ya ƙi karɓar shi damar hargitsa lissafi ba. Inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Wannan ma unzila ilayka min rabbika, wannan abin da Allah yake so ka bayyana, wannan tsoron da kake ji, to wanda ya kafirce ma abu wanda Allah yana nuna mai ba kowa zai ƙi karɓa ba, amma wanda ya ƙi karɓa wannan abin, to Allah ba zai ba shi damar haƙƙaƙa hadafin shi ba. Na menene? Na ya juya saƙon da juyawar da zai hana wasu menene su karɓa. Inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin ba yana nufin kafirai ba fa, yana nufin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙi karɓar wannan ma'un, wannan abin da aka saukar min rabbika, so ba zai ba shi wannan damar ba. Wala Allah wani zai iya cewa A nan Judi musamman ma wani lokaci kasan suna girmama abubuwa masu so su tada rigima. Ya ce wani zai ce Judi yana so ya ce yanzu ai da suwa ake magana? Da sahabbai. Idan da sahabbai ne, in dai wannan fassarar da kuka yi ne, wani yana nuna a cikinsu akwai waɗanda ba za su karɓa abin da ma'aiki yake nufi ba. Daga nan wani ya zo ya ce ka zagi sahabbai. Allah wani ya ce ka ce ma sahabban kafirai ne. Ila akirul qa'ima. Wannan masu kallon mu sun lura. Wani zai ce daidai da wannan tafsirin yana nuna cewa wasu ba za su karɓi wannan abin da ma'aiki ya isar ba. In ka ce ba za su karɓa ba, wannan yana nuna fa akwai matsala fa. Saboda haka zai ce lazimin wannan magana kaga kun gani ko? Mun ce muku fa suna zagin sahabbai fa.
Lazim wannan shi ka kafarta
Wannan na nuna cewa wasu sun karɓa abin da ma'aiki ya faɗa.
Don haka yan Shi'a sun kafarta su da wannan aya.
Sun kafarta su. Wani abu ne da shi ma suna faɗar shi.
Ya suna faɗa, amma to malam, in su faɗo ne ya za su yi da ayar Qur'an take cewa afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd?
Shi ba ma ayar Qur'ani ba, suna da hadisan da da kansu sun ce wasu sun yi ridda.
To are.
Ko haska mana ruwayoyin ba da yawa ba. Wannan hadisin mai namba 3171 hadisi ne sahabbai ma ba sahabi ɗaya ruwaice shi ba. Wannan hadisin daga Ibn Abbas ne. Yake cewa wa inna unasan min ashabi yu'khadhu bihim dhata shimal fa aqulu ashabi ashabi fa yaqulu innahum lam yazalu murtaddina ala aqabihim منذ فارقتهم فأقول كما قال العبد الصالح وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم. Har zuwa ƙarshen aya ɗin alhakim. Ibn Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna unasan wallahu ya'simuka minan nas.
Are.
Haƙiƙa akwai nasu ɗin nan dai, nasu ɗin nan dai da Allah ya ce mai wallahu ya'simuka minan nas. Min ashabi, daga sahabbaina, yu'khadhu bihim zata shimali, za a gargada su zuwa wutar jahannama. Fa aqulu ashabi ashabi, in ce ma Allah waɗannan sahabbaina ne fa, sun fa yi imani ba. Fa yaqulu, sai a ce min innahum lam yazalu murtaddina ala aqabihim mun menene faraqta, kana barin su ba su gushe ba suna menene butulcewa. Bani bari bari ba ni zan yi bayanin murtaddina ba, barin bari masu ta'aliki da kansu masu sharhi su yi bayani. Fa aqulu kama qala al-abd salih, sai in faɗa abin da Abd Salih ya faɗa. Me sharhi ya zo, me yasa ya zo a wannan ruwayar murtaddina ala aqabihim? Radda ba shine murtaddina ba, waɗanda suka yi radda. In za mu yi fasarar kalma da kalma, Ya ce tarikina la ahkaya mil islam, ko haska muna.
Are.
Ya ce murtaddina ala aqabihim tarikina la ahkamil islam wa shara'ihi muhmilina laha. Ya ce ma'anar sun yi radda a nan yana zuwa da ma'anar waɗanda suka aje hukunce-hukuncen addini, hukunce-hukunce ne da Allah ya kawo su, suka aje su, suka yi musu riƙon sakainar kashi, kamar yadda Malam Bahaushe yake karin magana, ba su ba su wata kima ba, muhmilina laha. Ya ce wannan duk sun za su shiga cewa da ma'ana sun yi ridda. Au munkirina, ko kuma la inkari suke yi ga baki ɗaya fa ba su yarda ba ba. Walaysa lahum min al-islam illa al-ism wal intisab, ba su da wani abu a musulunci illa kawai cewa su musulmai ne. Ya sani a nan ba maganar kafirai ake ba, la sun faɗi la ilaha illallah na Muhammadin Rasulullah, ba kuma a yanzu wannan al'umma ba ne, la manzan Allah ya san su yana ashabi ashabi.
Are.
Ya ce ko a suna ne suka faɗa, amma fil waƙi abin da ma'aikin ya zo sun karɓa, la ba su karɓa ba. Waye ruwaici wannan ruwaya ɗin? Ruwayoyin da za mu karanta su Bukhari ne da Muslim suka ruwaito.
Ibn Abbas.
Wannan Ibn Abbas ne.
Na'am.
Wannan malamin da ya sharhi, haska mana sunan littafin Aljami'u as-Sahihu al-Mukhtasar na Sahihul Bukhari ne na Imam al-Bukhari.
Yaɗawa ɗin Daru Ibn Kasir Yamama da Beirut, taba'a ta uku, shekara ta 1417, wanda ya daidai da kalandar Girgori shekara 1987, ta hakikan Dr. Mustapha ne. Littafin na da juzu'i 6. Wannan bayanin da na yi na ma'anan murtaddi na mi ma'aiki yake nufi, Dr. Mustapha ya faɗa, juzu'i na 3, shafi na 1220. Wannan ruwaya ɗin Bukhari ya ruwaice ta.
Kaga malam, idan muka ɗauki maganar ridda da kuma manzon Allah a can ya ce wanda ya riƙe nauyin da na bar masa a bayana ba zai ɓata ba. Haka akwai rashin yin riƙo da wannan abin yasa yanzu mutum ya samu kansa a wannan wurin da ba zai iya kaiwa ga manzon Allah ba.
Wannan daga Anas dan Malik, Malam Yusuf.
Na'am.
Wannan mu bar masu mai kallo da kanshi ya yi ta.
Na'am, insha Allah.
Yusuf, wannan hadisi mai namba 3263.
Na'am.
Anas dan Malik yake cewa.
Malam, ina ganin kafin karanta hadisin mu ji hutu sai mu dawo sai ya zama insha Allah.
Bai ba mu da mushkila ko nan muka tsaya mun gama.
Eh, lallai ƙwarai da gaske. To masu kallon masu girma, za mu ji hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai ya zama mun ɗora inda muka tsaya. Ku dakace mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda kuke da tare da mu a nan tashar Wilaya TV Hausa a cikin shirinmu na Idil Wilaya, wanda kuma lokaci ne da za ku iya kiran waya ko turo saƙo don ba da gudunmawa a cikin shirin ko kuma tambaya. To kafin nan, Allah ya gafarta malam, ina ganin sai mu ɗora inda muka dakatar da ku. Kuna so ku yi mana bayani akan hadisi sai ya zama mun ji hutun takaitaccen lokaci.
To Malam Yusuf, wani lokaci za ka ga musamman ɗaiɗaikun mutane akan ruɗe su da wasu kalmomi, kalmomin da wani lokaci malaman suna yaren, bana so in ce 'yan siyasa, wani lokaci yaren tada aɗifan mutane ne saboda a tunzura mutane. Wanda yanzu in ka zo ko ɗau ba wani malami har a gurinmu ma damar malami ne da gaske ya yi karatu, ba muna karatu ba, ya malam ne, ba wai ba malami ba ne. Wala da gaske karatu ya yi. Face in ka tambaye shi zai ce Bukhari da Muslimu da littafan hadisi a sunna akwai riwayoyin nan birjik da ba sahabi ɗaya ya rawaita ba. Amma shi zai iya faɗa ya zauna lafiya. Wani in ya faɗa shi kuma menene? Ya tashi. Da wani lokaci ba ma faɗa ake ba, zai zo ya ce sun ce kaza, lazimin magana sai yana nufin kaza. Kila yanzu kamar yadda na faɗa na kawo shi ne, wala Allah wani zai ce na ce inna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin, wannan yana nuna wasu sun kangare mu abin da manzon Allah ya faɗa. Wasu da kila zai zo ya ce su wane da wane suke yake nufi. La, wannan ni bar ne da kai na faɗi wane ke nufi. Amma nan me Bukhari yake ruwaita mana? Ruwaya ce da kai ma ka yarda da ita. E, su wane ne? La, Bukhari bai faɗa ba, shikenan. Ko su wane ne? Mu muhim. Mun je lahira ba bayyana za su yi ba. A lahira kuma ai baka isa ka ce wane kake so ya bayyana ba, wane ne ba zai bayyana ba. Bar mu mu je lahiran mu ga su wane ne manzon Allah yake nufi. Ya karkawa mutane hukunci tunda baka san me yake cikin zukatansu ba.
To malam, muna da kira.
Ba matsala, lokacin su ne.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da warhaka, da wa muke tare, daga ina?
Kuna magana da Rufa'i daga Bauchi.
To Malam Rufa'i daga Bauchi, muna maka barka da warhaka.
Da farko ina muku murna da zagayowar wannan wata mai alfarma
To
Allah ya maimaita mana.
Na Idul Gadir.
Na'am.
To Allah ya maimaita mana.
Rana mafi daraja.
Na'am.
Ubangiji Allah ya sa mu musharaka a cikin ladan.
To alfarman ma'aiki.
Wannan sai da Zahara alaihi salam. Na'am.
Muna masu jaddada wilayan mu da bai'an mu zuwa ga Amirul Mu'minin.
Ali alaihi salatu wassalam.
Sanya mu cikin mabiya na hakika.
Allah ya kara mana soyayya.
Alfarman ma'aiki.
Kuma mun gaisuwa ga Malam Judi
Na godiya ƙwarai
To malam yana ji.
da ƙoƙari da yake yi.
malam.
Na'am.
Sako yana isa yadda ya kamata, muna fahimta.
Na'am, to alhamdulillah.
Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya.
Allah ya kara tabbatar da mu.
To alfarman ma'aiki.
Amin ya rabbal alamin.
Alfarman ma'aiki.
To Malam Rufa'i, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi kuma ya bar zumunci, ya ƙara mana so da ƙauna ga Imam Ali alaihi salatu wassalam. To malam, kun ji da kuma saƙon gaisuwa gare ku daga Malam Rufa'i.
To muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi malam. Muka je ruwaya ta gaba mai namba 3263, ku taimaka ku haska mana. Wannan daga Anas dan Maliku ne.
Na'am.
Yake cewa ma'aiki yana cewa la yaridanna alayya nasun
Na'am.
wallahu ya'simuka minan nas min ashabi alhawda, za a kawo su haud, bakin tafki, hatta arabtuhum Na san su.
Na'am.
Ikhtuluju duni arabtuhum ikhtuluju duni. Amma sai a zo a ɗauke su daga gare ni. Ina gan su, na san su. Nasu ne, na san su. Sai a zo menene? A shiga tsakanin su da ni. Fa aqulu ashabi, sai in ce Allah sahabbaina ne. Fa yaqulu la tadri ma ahdathu ba'daka.
Ƙwarai.
Baka san bid'o'in da suka kirkira a bayanka ba. Wannan me Dakta yi wannan fasara ba ne ba fa.
Dr. Mustapha.
Zan karanta ibarar shi. Mu je hadisi na gaba. Mai namba 6576. Wannan daga menene? Abu Wa'il ne daga Abdullah. Yake cewa manzon Allah ya ce ana faratukum ala al-hawdi wa la yurfa'anna rijalun minkum thumma la yukhtalajunna duni fa aqulu ya rabbi ashabi fa yaqulu innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Wannan dai kamar wancan hadisin ne, yana bakin tafki ma'aiki. Mai sharhi yanzu zai yi sharhi. Ma ahdathu, me yake nufi? Ko haska mana ma ahdathu. Yace min bid'atin, bid'a suka samar, wa fitnatin, suka kirkiri fitina, wa ma'asiyatin, da sabon Allah.
Ƙwarai.
Me suka kirkira? Yace bid'a. Suka haifar da al'ummar musulmi da ginginmu. Suka samar da menene? Abubuwan da suka sabon Allah.
Da fitina. Suka saba wa Allah da manzansa.
Ba kawai suka saba ba, suka kirkira ma mutane. Saboda shi wani lokaci mutum ba zai yi ba ne, amma fa bai kirkira ma kowa ba.
Wato ya tsaya iya saba wa Allah da manzansa, bai wato ƙoƙarin yaɗa wannan saɓan da ya yi kuma cikin al'umma ba.
Abinda ba addini ba suka addinantar da shi, suka ce shine addini, ba shine bid'a ba.
Ƙwarai.
Suka samar ma da al'ummar musulmi da rigingimu. Suka samar musu menene?
Gashi har yau ana fama da su.
Sabon Allah.
Na'am.
Wannan shi wane ne? Bukhari, Sahihul Bukhari ne. Wannan littafin dai da muka faɗa, hadisin farko juzu'i na 3 ya zo shafi na 1271, hadisi na biyu juzu'i na 5 shafi na 6250. Muslim ya rawaci waɗannan hadisa, akwai su a cikin abin nan. Illa bahasi shi duk ba shi ba ne. Magana shine yanzu kai bainaka wa bain Allah. Wannan abin da kai imani da shi, in ka gina akan asasin dalilai ne da hujjar da kana gani gobe kiyama shine tsira, wannan ka riƙe kayan ka kai tai.
Ƙwarai.
Illa kana da buƙatar wani shi ma ka bar shi ya irin yadda kai wannan zaɓi ɗin. Shi ma ya zaɓi abin da yake gani shine daidai kuma ya riƙe ya tai.
Wanda an tambaye shi a lahira zai ba da amsa gaban Allah.
A lahira zai iya ba da amsa. Amma wannan yana nuna kuma sai mu zo mu yi ta rigima da faɗa. Kalla. Na farko ma da suka tamar da fitinar, kamar yadda mai sharhi yake cewa, da suka je lahira ya Allah ya da su cewa a ɗauke su zuwa wuta. Manzon Allah yana sahabbaina ne, sahabbaina ne. Allah zai ce mai bid'a suka samar mu da mutane, suka samar da rigingimu. Wanda yana nuna cewa ƙarshe ka ci kai kare sahabbai kake yi da ila akirul qa'ima, ya ba mushkila, amma ba ka buƙatar ka samar mu da al'ummar musulmi fitina da rigingimu.
Musamman idan ai kare sahabban bai taƙaita sai ya kare wanda suka ta da fitina ba, ba akwai sahabban da su ta da fitina ba, ya kare su ma idan gaskiya yake ne.
La ko ma zai kare waɗanda suke tare da fitina suka samar da bid'a.
Yana da 'yanci wato ma.
Yana da yanci ya mama zai wa Allah bayani. Amma yanzu yana da buƙatar ya haifar mu da al'ummar musulmi rigingimu.
Allah.
Shi ba wani mushkila, abin da kai imani da shi ka riƙe. Kawai mu me za mu ce ma ya zama abin da kai imani da shi gobe kiyama gaban Allah za ka iya kare kanka. Gadir da muke yi mu ba muna yi ba ne da sunan magana kujerar mulki ila akirar ba. La, mu so muke yi mu ci ma al'umman musulmi. Manzan Allah akwai hanyar da ya ban mu da in muka riƙe ta ba za mu bace ba. Wannan hanyar da mu da ku duk mun faɗa, manzan Allah ya faɗa inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati. Wannan hanyar ba wai kawai lahira ce za ta ba mu mu samu yanci da walwala ba, har a duniya fa in waɗanda suka riƙe ta fa to dole a yi la'akari da su fa a rayuwar duniya fa.
Za su fitar da al'ummar musulmi kuma kunya, kuma muna gani a yanzu. Wannan yasa abin da yake aukuwa a duniya, waɗanda ya su ba su yi imani da abin da muke ba, amma musulmi masu aƙidan mu masu fitar da mutane kunya a duniya suna goyon bayan su.
Ƙwarai.
Wannan shine abin da muke da buƙatar mu. In mun ji saɓani, ba za ka iya hana mutane su yi saɓani ba fa, ba wanda ya isa ya hana su. Da Allah yana so da yayi kowa babu saɓani. Duniyan nan Allah bai halicce ta ba ya zama ba saɓani ba. La, me matsala? Saɓanin da za a zo a yi ta rigima ake yin aiki.
Tunda su mutane ne suke da saɓani, shi kuma mutum ba dabba ba ne.
La, mutum yawa, kuma fahimtar mutane ta bambanta fa, kuma bayan da za ka yi fa ka ce wai kowa sai ya yi irin yadda ka fahimta fa.
Ƙwarai. Amma dai tunda
Yanzu ko 'ya'ya, muna da 'ya'ya, ya ka isa ka haife su, kuma kana ƙoƙari ka ba su karatu iri ɗaya, amma ka isa ka ce fahimtar su da tunanin su iri ɗaya ne?
La, ba zai yiwu ba.
Ba ka isa ba.
Ƙwarai.
Dai wanda yake da ƙaramar fahimta bai gane, ka yi ta dukan shi, ƙarshe za ka sa ya gane.
Na fa.
La, amma karatu ne saboda shi kake duka, zai ce shi baya son wannan karatun da ake dukan shi saboda shi. Ni me nake so in ce, shi Gadir ba hanya ce ta raba mutane ko kuma tone-tone ba, la. Hanya ce ta gaya ma al'umma ku sani manzon Allah ya bar muna inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati.
Tunda wasu sun ce ba abin mana, kuma wasu a zo a yi bayani cewa a'a, ya bari fa.
Ya bari. Ba kuma muna cewa wanda ya ce ba a bari ba dan wuta jahannama ba ne. La, mu ba wakilan Allah ba ne. Mu ba mu muke raba wuta da aljanna ba. Wuta da aljanna ta Allah ce. Gobe kiyama waye dan wuta waye dan aljanna zai bayyana. Mu manzon Allah ya faɗa ne tarikun fikum athqalaini, da mu da ku kuma kowa ya faɗa, ku zo mu riƙe sakalaini ɗin nan. In muka riƙe sakalaini ɗin nan, alƙawarin da manzon Allah ya yi mana duniya da lahira za mu gan shi. Wannan cin kacar da ake wa musulunci a duniyan nan, ba za fa a yi mana wannan cin kacar ba fa. Me yasa ake mana cin kaca ɗin nan? Saboda ba mu yi musuluncin nan ba da kowace ma'ana ka faɗa, ba mu yi shi daidai ba. Wannan dai muttafaqun alaihi.
Ƙwarai.
Kowa ya sani cewa ci baya da muke fama da shi ba musulunci ya kawo mana shi ba. Cin kacar da ake mana ba musulunci, talauci ba musulunci, da matan musiba da ka sani ba musulmin da yake cewa musulunci ya kawo shi. Ya ba muna cewa manzon Allah mu shine dan gatan Allah ba.
Tunda muna Ƙwarai.
Yan gata a gurin Allah, Yahudawa da suka ce su ne abana'ullah da ahibba'uhu, me Allah yake cewa? Da kuma haka nake muku azaba da laifukanku. Yanzu mu juya maganan nan, ba mu muke addinin daidai ba da aƙidar da kai imani da ita. Me yasa ake muna cin kaca a yanzu?
Tare da cewa muna da ƙungiyoyin ƙasashen musulmi.
La wallahi, wani lokaci yanzu duk rigimar da ake yi, yanzu duk rigimar da ake yi da 'yan uwanmu da aka yi ta kashewa a shekarun baya, har yanzu kuma ana kashewa.
Amma ba sa fitar da musulunci.
Arzikin da ake fita da shi ƙasashen musulmi, da tun wancan lokacin sun ce sharaɗi ne ba za mu ƙara fitar da komai ba a ƙasashen da suke aikin da suke yi ko suke goyon bayan aikin da ake yi, sai duniya ta tsaye da wannan. Wannan wani bature ya faɗa, masanin siyasa a Amerika ya faɗa, babba ne. Ya ce wallahi da yanzu an daina kashin musulmai da ake kashewa, da yanzu an daina kashe Falasɗinawa. Kawai musulman su ce ba za mu tattalin arzikinmu da duniya take amfana da shi mun tsaye da shi sai an tsaye da wannan kisa ɗin. Ya ce wallahi da yanzu an tsaye da.
Wato ba su kawo wata gudunmawa ta wani abu ko sun zafi.
Me suka yi ne? Jira suke sai an gama kashe wanda za a kashe sannan su zo su gida musu gidaje. Ba an gama kashe wanda ake kashewa, makamai sun kashe wanda za su kashe, yunwa ta kashe wanda zai mutu, sannan ka zo ka gina mai gida. Dan Allah dan annabi. Ka hana a ruguza gidan da yake da shi mana, ka hana a kashe shi.
Matuƙar dai ka imani cewa ɗan uwanka ne musulmi.
So muhimmi ni me nake so in ce, shi gadar mu da muke hadafin gadar shine tashin farko mu da muka yi imani da gadar mu fara ɗaukar darasi kafin mu tafi wanda bai imani da shi ba. Da gaske mu gadirawa ne na gaske, da gaske mu 'ya'yan Ali ne, mabiya Ali, da gaske aƙidunmu na Ali ɗin ne, yanda muke mu'amala da mutane haka Ali yake yi, da gaske yanda Ali yake babu madinatul ilmi haka muke.
Mu fara tambayar kanmu.
Ko da baka zama babu madinatul ilmi ba, kana alfahari da Ali, amma a ce kai jahili ne, ai kaga bai ba.
Ƙwarai.
Ya wada in tattalin arzikin mu yake, mi muka yi? Imam Ali yana cewa law tamathala li al-faqru rajulan laqataltuhu. Da talauci ya bayyana a matsayin mutum, da tuni na hutar da al'umma shi.
Ƙwarai.
Ya mi kai ka inganta tattalin arzikin mutane, wani ci gaba ka kawo ma al'umma?
Wannan wasu abubuwa ne da muna da buƙatar su. Awwalan wabil zati da muke gadar da gadadawa da kanmu muke. Saniyan wabil arad muna ce ma sauran al'umman musulmi ku yi haƙuri. Ko da kuwa muna da saɓani, amma saɓanin ba saɓani ne da zai hana mu mu tafi ba fa. Mu ƙasar mu da al'ummar mu da musulunci duk yana da buƙatar yanzu mu haɗa kai. Yanzu mu kalli abin da yake aukuwa a duniya. Ƙasa ɗaya ce ta al'umman musulmi da wani ɓangaren al'umman musulmi suka zo suka zama suka yi abin da maƙiya da masoya ba su yi tsammanin za su yi ba. Alhali ba su ƙarfinsu na gasken ba su fitar da shi ba. Don Allah ka ƙaddara a ce ƙasashen al'umman musulmi kowa ya zama haka. Kana da buƙatar ka zo ka yi zanga-zanga an ƙona Alƙur'ani ko an zagi ma'aiki? Masu zagin ba za su yi ba, amma yanzu za a ƙone shi, za a zagi ma'aiki da sunan 'yancin bil'adama. Amma masu juya duniya in kai magana da su a ce wariyar launin fata kake nunawa.
Ko tsananin kishin addini ko tsauri ko abin da ya kama da haka.
Me yasa ake mana abin da ake mana? Shine ba mu yi musuluncin nan da surar da ya kyauta da dacewa ba. Musulunci duk yanda ka fahimce shi, ka zo ka yi shi da wannan sura, amma sura mai kyau ta Allah da Annabi. Musuluncin da a makarantar ka dalilai da hujja ingantattu suke tabbatarwa, wanda zai kawo ma al'umma menene ya ci gaba. Amma wanda zai kawo fitina, mai sharhi ya faɗa wannan sahabban da suka samar da fitina ma Allah subhanahu wataala jahannama ya tafi da su. Wannan ina fassara abin da ya faɗa ne. So ina ga kai ƙarshe kana yi itirafi sun fi ka. So sun samar da fitina, Allah ya jahannama da su. Wannan yana nuna kai ma in ka samar ina za ka tafi.
Ba makawa.
Muhimmi ne muke so mu ce shi mun yi imani da cewa madamar mutum dalili da hujja suka kai shi ya zuwa ga abin da ya imani da shi, ya riƙe gangan ya tafi menene a kan shi. Kuma mu ba maganin shi, ba mu da rigima da shi, yana da cikakken yanci. Illa wannan bai hana kuma mu tattauna ba. Wani abu da ya yi imani da shi wanda mu muna ganin ba daidai ba ne, wannan baya nuna mu ci wala mu a ganin mu ba daidai ba ne. Me yasa? Saboda dalili kaza da kaza. Amma abokin gaban mu ne, ƙiyayyen mu ne? La. Kafiri ne? La. Musulmi ne.
Da akwai abin da ya haɗa mu.
Akwai abin da ya haɗa mu ya fi yawa. Muna da buƙatar gabaki ɗaya. Wannan yasa in an taɓa musulmi dukkan mu muke jin haushi a zukatanmu.
Don haka ta'ala
In kuma musulman nan suka yi abin kirki, ko da ba a ƙidan mu ɗaya ba, mutum ko bai faɗa a bakin shi ba, a zuciyar shi zai ce wallahi, zuciyar shi zai ji wallahi alhamdulillah gara da haka ya auku. Ba yanzu abin da yake aukuwa ba muna gani mana. Me yasa ba za mu zo mu manta da komai ba? Manta da komai ba yana nuna a daina magana ba. La, ba zai yi a daina magana ba ba. Saboda in ka ce a daina magana kana nufin kowa ya daina aƙida shi ne. Shi ba zai yi Kawai ba za a daina ba.
ma ba za a daina ba. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, shikenan.
Kowa ya faɗi nashi amma tare da girmama juna. Ba cin mutunci, ba kafirtawa, ba tunzura mutane. La kai na kan yi nawa. Kan manzon Allah ma ya ce ma mushrikan Makka lakum dinakum waliyadi. Eh, balantana mu. Balantana mu.
Shi wanda aka aiko kenan.
Shi wanda aka aikon kuma su yake gaya masu bautar gunki din. Sai to balantana mu da kowa ganin yake shine mabiyan ma'aikin na gaske. To bala maulana kowa shi haka yake gani. La mushkila, zo a aiki ka tabbatar kai ne na gasken bana. Da ba surutu ba. Da kafirta mi kawa mu al'umman musulmin ne. Mabiyan ma'aiki mi kawa, wace matsala ka warware musu ne? Malamai magadan annaba, ma'aiki da ya zo me yayi? Kullum Qur'ani yana faɗa, tarihin ma'aiki yana nuna ya fitar da mutane daga cikin kaskanci zuwa menene? Ɗaukaka. Eh, ko la ku da kuke magadan annaba mi kuka musulman ne? Kun fito da su ne a cikin kaskanci zuwa ɗaukaka. Matsala guda nawa kuka warware musu? Ko kuma zuwa kuka yi kuka rinka wani kafiri ne, kar a siya a gurin shi, kar a la akirul qa'ima. Wannan da haka ranar kawai Musiba za ku samar mu da al'umma.
Kar a bi shi sallah, kar a je masallacinsa.
Fitina ce. Insafi. Muhimmi ni nake so in faɗa. Ali alaihi salam, Allah bai buƙatar ya faɗi sunan shi a Alƙur'ani. Ma'aiki yake so ya faɗa da kanshi, kuma ma'aikin ya faɗa. Kuma ba wani da duniyar karatu da ya karatu da zai ce ma'aiki bai faɗa ba. Ma'aiki ya faɗa. Ƙari akan wannan, ba Ali kawai ake so a faɗa ba fa. Allah yana so ya bar wata hanya ce ta al'umman musulmi da in sun riƙe ta To ba za su ɓace ba. Wannan yasa ma'aiki a Gadir ɗin ai ya faɗa, inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati ma in tamassaktum bihima lan tadillu menene ba'di.
Ba'di.
Wala Allah wani ya ce, kuma wannan hadisi ne da kowa ya faɗa, kowa ya ruwaita, manzon Allah ya faɗa. Wani ya ce shi ba zai tamassuki me ya fahimta zai so su, zai musu waƙa ya ce yana son su. Ce la mushkila, haka ka fahimta, alhamdulillah ka so su, baka da mushkila, haka ka fahimta. Mu muka fahimta shine mu yi riko da su, ba soyayya ba.
Mu bi su.
Soyayyar da ka fahimta mahabba ka fahimta, mu mawadda muka fahimta, muna ana nufin su zama abin koyin mu. La mushkila, mu bar mu riƙe su abin koyi. Me mushkila a wannan?
Alright.
Kai soyayya ka fahimta, la mushkila ka so su. To soyayya kai ta Allah da annabi, ba soyayya da in aka zo aka sama mutum guri sunan na Fatima ba ya zo ya zama musiba a gurin ka ba. In an ce Ali ka ji kamar an zuba ma wuta a ciki. Wannan kana son Allah ne, bainana wa bain Allah.
Amma soyayya ya ɗauka haka to kaga akwai matsala.
In ma soyayya yi soyayyar da ka ɗauka, la mushkila. Mu da muka ɗauki riko ne, bar mu mu riƙe mana.
Amma an ce Fatima me kake ji? In an ce Ali.
Amma wai ka ce wai kai a tafau sai mun yi naka, wannan har duniya ko ɗanka baka isa ka sa shi ba dole ba.
Alright.
Ɗanka da ka haife shi, balantana mu ba haihuwar mu kai ba. Ya aka yi aka haife mu, ya muka rayuwa duk baka sani ba. Haka kawai ba zumunta iya ba ta ba. Wai ka ce mutane wai dole sai sun yi imani da abin da kai awa. Ba haka ƴaƴanka ma da kana da rawa a zuwan su duniya, kai ka ɗauki takalifin rayuwarsu har suka ga su ma fa akwai marhalar da in suka kai fa wani guri fa kana ji kana gani fa dole fa ka bar su su yi abin da suka fahimta fa.
Alright.
Ba muna gani a rayuwa ba. Wani lokacin abin da iyayen suke so shine daidai, amma yaran su bijire, kuma iyayen bayan da za su yi da su.
Alright.
Ba muna gani a rayuwa ba. Ya to ka balanta na kai mu 'ya'yanka ne. In shi 'ya'yanka ne da zaka ce ba za su yi shi'a ba. Ya kai awa.
Alright.
Baka isa ka hana komai ba a duniyan nan, har a gidanka ko. Har a gidanka baka isa ka dankara ma mutane aƙidarka da fahimtarka ba. Kuma ba wanda ya isa ya wannan. Me yasa za mu ɓata lokacinmu akan wannan?
Alright.
Eh, wannan bai nuna kar ka yi mana bayani, la ka yi mana bayani. Bai nuna kar ka yi mana tambaya, kai mana tambaya. Bai nuna kar ka yi mana gyaran fuska ka ce akwai abu kaza ba daidai ba ne, me dalilin ku? Duk wannan bai nuna. Amma da sura mai kyau.
Alright.
Da sura mai kyau, surar da ba za ta ƙara mana ruɗu da bala'in da muke a ciki ba. Musamman in ka kalli ƙasashenmu.
Alright.
Eh wallahi maulana rayuwa ake yi.
Na fa.
Dan Allah dan annabi.
Malam, ana mana ishara kamar saura minti 2 ya rage mana mu karkare shirin.
So in ka kalli ƙasashenmu rayuwa ake yi.
Yeah.
Da abin da mu muna ɗauka jin daɗi ne, in ka je wasu gurare me za su ce ma lazimi ne mutum na so ya rayu ya zama akwai su.
Alright.
Lazimi ne ya zama akwai tsaro. Lazimi ne ya ci abinci. Abinci wanda ya dace da abincin da ɗan adam yake ci. Lazimi ne ya zama yana da wutar lantarki. Lazimi ne ya sha ruwa, ruwan da ya kyauta da dacewa. Ya lazimi ne ci gaban zamani da ya kawo a yi girki kai ya girki da itace. Lazimi ne a ɗan kwai wani ɗan 'ya'yan marmari ko da su ɗaya ne a sati zai ci. Lazimi ne, ba haka suke faɗa ba. Yalla maulana mu haka muke. Wanda yake yin wannan a gurin mu sunan shi wane ne? Mai kuɗi maulana.
Alright. Wato mu mai kuɗi a gurinmu shine wanda yake iya cin abincin da ya dace ya ci.
Sunan shi mai kuɗi. Eh mana, wanda akwai awa 24 yana da wutar lantarki. A gidan shi ana girki da gas kuka. Yawa shi ne muke ce mai kuɗi. In ka je wasu ƙasashe za su ce ma wannan lazimi ne kowa yana da shi.
Bayan kuma wannan asasan ba abin da ya haɗa shi da abin ba, bayan kuma wannan ba abin da ya haɗa su ta nesa ko ta kusa da cewa kasancewar mutum mai kuɗi ne. Lazimi na rayuwa da kowa da kowa.
A wasu ƙasashe haka suke faɗa. Gas ba ja musu ake ba yanda ake jan ruwan famfo. Mu ko ruwan famfo an kai muna maulana.
Nan ne dai.
Kai kana da buƙatar ka gina rijiya a gidanka kafin ka samu ruwa awa 24. Muhimmi. Shi duk wannan ba matsala ba ne, sai mun zo mun ƙara ma kanmu wata rigima a ƙida maulana. Dan Allah dan annabi.
Alright. To malam, lokacin mu ya ƙare ban san.
So muhimmi ne me nake so in ce, shi Gadir fa baya kawo saɓani kuma baya nuna cewa mutane kar su yi aƙidansu. La, Gadir yana so ya ce manzon Allah ya bar nauyaya guda biyu, ku zo mu riƙe su. Kuma a duniya masu riƙon su mun ga suna fitar da kitse a wuta. Mu zo mu gwada riƙon nan mu gani ko namu kitse zai fita menene? Ya wuta.
Alright.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara hasken makaranta, mai da ku gida lafiya.
Alfarman ma'aiki.
Jama'a masu kallon mu, kuma yadda aka gani a nan za mu dakata. Wannan kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin Idin Wilaya. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi abin da muka yi kuma ya sa mu amfana da abin da muka ji. Mu yi riko da Imam Ali alaihi salatu wassalam, wanda ƙauli ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa idan muka riƙe abin da ya bari a bayansa ba za mu ɓata, wato Alƙur'ani da kuma itira kenan. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dalilan da muka ji su zame mana dalilin gamsuwa ga masu neman shiriya, ko kuma ya zama cewa wani dalili ne na ɗigon ɗan ba ga masu neman fahimta da bahasi da bincike su ƙara zurfafawa, don saboda matsala ce wacce take ta rayuwa da mutuwa a duniya ko kuma tseren mutum a lahira. Godiya mai yawa kasance ku da mu a cikin shirin har muka zo ƙarshen sa. Da fatan za a ci gaba da bibiyar tashar Alwilaya TV Hausa a dukkanin shirye-shiryenta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.